Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Mai Ɗaki kashi na 6. Wahala dai irin wacce na yi ta ranar ta wuce in zauna faɗa. Babu wani makwabta da zan tuntuɓa, don ba ma zan iya miƙewa ba balle na kai ga zuwa wani wuri. Na kai awa 2 kafin ciwon ya sake ni. Na kokarta na ja jikina na hau kan doguwar kujera na kwanta. Wasu hawaye masu ɗumi suna bin na. Ban kai mintuna 10 a haka ba, sai gashi ya shigo, ko kallonsa ban yi ba balle na yi masa sannu. Ya akwai wani matsala ne? Ban ce masa komai ba, kuka na kawai nake yi. Ganin haka ya sa shi ya ajiye ledar da ya zo da ita, ya wuce ni ya shiga ɗakinsa, bai fito ba. Haka nan nima ban tashi da yin sallar magariba da isha'i da ban yi ba, har wajen ƙarfe 10 na dare ya fito falon yana kallo na. Na tambaye ki ko kina da matsala ne, kin yi min shiru, amma kin zauna kina kuka. Wai ki wani irin hali ne da ke ne? Ya kalli ledar abincin da ya ajiye a kasa, yayi tsaki. Idan ba za ki ci abincin nan ba, wuce ki je ki kwanta. Na miƙe a hankali tare da riƙe gefen cikina da ke min wani irin ciwo. Na lallaba a hankali na hau kan gadona na kwanta. Wataƙila yanayina da ya gani ne ya sa shi biyo ni cikin ɗakin. Hawwa'u, menene damuwarki? Ina kuka nace Umma nake so ka kira min. Yace Umma kuma a wani dalili zan yi hakan? Nace ba ni da lafiya ne. Na yi masa bayanin abin da ya faru da bayan nan da kuma ciwon da gefen cikina yake yi min. Fita yayi zuwa ɗakin sa ya ɗauko makulli ya sa hannu ya ɗauke ni zuwa wurin motarsa. Muka tafi asibiti. Likita na duba ni ya ce haihuwa ce, duk da akwai sauran kusan sati 3 kafin IDD ɗina ya cika. Nakuda kamar za a yi kamar ba za a yi ba. Shiru kake ji kamar an shuka dusa. Har gari ya waye ya leko ɗakin yana shaida min zai je kiran Umma dan shi ma ya je ya shirya yayi wanka. Na ce to. Umma ce ta zo ta tsaya a asibitin. Da kyar da taimakon Allah da na likitoci na haihu wajen ƙarfe 3 na rana. Na samu santalelen yaro jajajir da shi. Ba mu dawo gida ba sai washe gari saboda hutu da suka ce na samu da kuma dalilin zubar jinin da na yi. Umma ta nemi Ishak ya bar ni na koma gida don yin jego, bai yarda ba. Don haka ɗaki na aka mayar da ni. Mutanen unguwarmu sun zo min barka ba kaɗan ba, har ma da waɗanda ban sani ba. Sanin halin Ishak da na yi ne yasa da aka fara maganar kawo mai mun wanka na ce su bari a tuntuɓe shi tukunna. Lallai kuwa sai cewa yayi yayar shi ce za ta zo. Bayan kwana 2 kuwa sai ga ta ta iso. Mata mai saukin kai, ni kuma na yi sabo da ita ne ta yawan wayar da suke yi da Ishak, ta wayar da suke yi da Ishak ta ce a bani mu gaisa. Suna sosai aka yi ta ɓangarorin iyayena da ƴan uwana, sun yi min irin nasu ƙoƙarin, sun kuma yi min gata ta wajen zuwa duba ni da jariri. Hakanan ƴan uwan Ishak su ma sun zo ba kaɗan ba, don haka bikin suna mai gamsarwa sosai aka yi. Yaro kuma ya ci sunan baban Ishak, wato Abdullahi, amma an yi mishi laƙabi da Abul Khairi. Abinci kala-kala aka yi ta kawowa da aka yi odar su, babu kuma wanda zai ce bai gamsu ba. Yaya ce da kanta ta tashi washe garin sunan tunda asuba ta fara aikin tsaftace gidan. Kafin 8 na safiya kuwa tamkar ma ba a yi komai a cikinsa ba. Mu kuwa tuni mun yi wanka daga ni har jariri Abul Khairi. Ta shigo har cikin ɗakin da nake zaune ta fara karyawa. Muna ɗan hira tana tambaya ta, kin ga kayan naku kuwa? Na ɗan yi murmushi. Ta ce Hawwa'u kenan. Halake baki halin naku ne na zamani. Na ce yaya, me halin zamani? Ta ce rashin kunya mana, wai ku nan ala dole kun waye. Yaya ce da kanta ta ware min kayan da Ishak ya yi mana. Kaya ne sosai, ba wai masu ɗimbin yawa ba, amma dai masu daraja ne ƙwarai. Baran ma na jaririn wanda tamkar ba a ƙasar nan aka yi sayayyar ba. Ta ɓangaren gidanmu ma babu laifi, ga kuma alkhairin da na samu wurin mutane. Momin Hinduma ta yi wa Abulkhairi sayayya mai kyau. Zaman da nake yi da yaya ba ƙaramin daɗi yake yi min ba, don kuwa tuni na manta da irin zaman kaɗaicin da nake yi da Ishak. Duk da dai yanzu shi ma ya daina yin dare, sannan duk da jarirantakar baba, tunda shi abin da yake kiransa kenan, yana ɗaukansa ya kwanta da shi a ɗakinsa, ko kuma idan ya ji shi yana kuka ko wani rikici, zaka ga yana zaryar tambayar abin da ke damun shi. Koda dai ba da ni yake yi ba, hakan yana yi min daɗi a raina. Da sassafe iyaye take juye min ruwan wanka.
Wanda nake yi da tawul kafin na gama na fito kuwa ta yi wa Abulkhairi. Muna gama karyawa za ta fara shirin ɗora mana abincin rana. Idan kuwa ta gama aikace aikacenta, to zama muke yi muna kallo muna kuma fira. Gata da kirki da raha da kuma saukin kai. Abin yakan ɗaure min kai har nake tunanin a raina tamkar ba ciki ɗaya suka fito da Ishak ba. Shi ma idan ya dawo, don kuwa yanzu baya daɗewa saboda yana zama hira da yayar shi, to sai ya kai ƙarfe 10 ba su kwanta ba, suna hirar ƴan uwa da kuma wasu al'amuransu can. Zaman jegon da na yi mai cike da nutsuwa da kwanciyar hankali shine yasa kafin mu yi kwanaki 40 mun yi bumbul gwanin ban sha'awa. Babu abin da a yanzu nake tunowa hankali na ya tashi irin na tuna wata rana dole yayar ta tafi. Hakan ne yasa muna hira na yi nufin gwada yi mata tayin zama. Ta kalle ni ta yi murmushi ta ce, "Haba Hawwa'u, ko da bani da miji ai akwai harkoki da nake yi a can na sana'o'i, ga kuma yara." Na ce, "Yaya, ai sun girma." Ta ce, "Eh to sun girma, amma Ruƙayya ba?" Na ce, "Wace ce Ruƙayya?" Ta ce, "A'a, baki san Ruƙayyar ba. Baki san Ruƙayyar ba kuma yau? Yarinyar Isiyaku mana." Abin kawai sai dibibice min har na rasa waye ma Isiyaku. Ita kuwa maganar ta ta ci gaba da yi, wace ko fahimta bana yi saboda gane wanda na yi Ishak take nufi. Ai tunda uwarta ta dawo da ita tana shan nono watanninta 10 ta ajiye ta tare da ɗan uwanta, sai kawai na je na ɗebo su na zo nake riƙe da su. Ba ƙaramin dauriya na yi ba lokacin da na ce wa yaya, "To amma yaya, ita me yasa ta yi hakan?" Ta ce, "To halinsu na yara mana, daga ita har shi ɗin wanda rashin haƙuri yasa suka yi rabuwar da bata dace ba. Ai shi Isiyaku ma na ga ya canza ga baki ɗaya yanzu kamar ba shi ba. Duk wasu abubuwa da yake yi a dacen ya daina su, don ko matar da ya sake aura bayan uwar su Ruƙayya ai bata zauna ba, don ita kan ma ai bata haihu da shi ba. Ke dai ki haƙuri da abin da zaki gani wanda ba zai yi miki daɗi ba, dan shi aure baka samun shi yadda kai zaton shi." Maganar da yaya ta yi ya haifar min da wani abu a cikin raina mai ciwon gaske. Bai taɓa gaya min zancen auren da yayi har guda biyu ba da kuma 'ya'ya. Menene nufinsa na yin hakan? Yana tunanin wata ran ba zan sani ba ne ko kuwa? Ni ma bai shirya zama da ni zuwa ranar da zan sani ba ne. Abin da ya tsaya min a rai kenan, babu wata mata da za ta iya zama da Ishak idan har ba hakurinta ne ya kai inda ya kai ba. Mace marasa haƙuri kuwa to babu inda aurenta zai kai da Ishak, babu ko tantama. Abubuwan da yake yi ne suka ga ba za su lamunta ba kenan. Halin shi ne ba kuma zai daina ba, tunda ai an ce hali zanen dutse. Taimako ɗaya zan yi wa kaina shine na tsaya tsayin daka na ga na koma makaranta kamar yadda tun farko ya alkawaranta min. Gaba ɗaya hirar ta daina yi min daɗi, don haka sallama na yi wa yaya na shiga ɗaki na kwanta, ba dan na yi bacci ba. Don ko wane ni ina jin dawowar shi ko motsawa ban yi ba, ballantana na je na yi masa sannu. Yau sun kai 11 suna hirar su ina jin su, sai a yanzu ne na gane ai dama can idan suna irin waɗannan hirarrakin suna yawan ambaton sunan Ruƙayya da Anas, da alama shine babban. Ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba. Da safe kuwa da na tashi bin Ishak da kallo na riƙa yi, ina ƙara jinjina hali irin nashi. Shiri sosai muka wayi gari yau muna yi saboda gobe ne za mu yi fitan 40. Yaya ce da kanta ta ba da lissafin abin da za a siyo mata na yin sadaka. Ta yi funkasau da fanke, ta bi makwabta gaba ɗaya ta rarraba, nima ta bayar da na gidanmu a kai. Washe gari kuwa ta kama Asabar, kwalliya sosai na yi ta burgewa da nufin zuwa gidanmu, sai yaya ta ce a'a, ba haka ake yi ba. Na bi makwabtana mu gaisa saboda hidimar da aka yi su ma su ji daɗi. Ina kallon Ishak, in ba dan ban taɓa jin yayi musu da yaya na tabbata yayi musu da yaya ba, na tabbata da ya hana, don kuwa tana faɗa na ga yanayin fuskarsa ta canza. Yana zaune riƙe da Abla Khairi a hannun shi wanda ya zama tamkar ɗan wata 3. Ba shi da niyyar miƙo min shi, ni kuma ban ce ba ni shi ba. Na gaji da jira, na kama hanyar fita tare da yi ma yaya sai na dawo. Tace, "Yau jimin yarinya, zaki tafi ne ki bar yaron a gida? Ki kai musu kanki, ki kai musu kanki." Na dawo da baya ta kalle shi. To kai kuma ba ta shi mana. Ya miƙo min yaron, na ƙara gyara masa ruhuwa. Na juya zan fita, ya ce, "Ke zo nan." Na dawo na ce, "Gani." Tafi ki cire gyalen nan ki ɗauko hijab. Nace to. Har da na ɗauko hijabin ma abin da bai yi mishi ba, sai da ya ce na goya yaron, duk da shi ma ya san a iyakar unguwar mu zan tsaya. Banki ba, na yi yadda ya ce. Gidan su Hindu na fara shiga. Murna sosai momi ta yi yanda dama can take yi min.
Ta sa hannu ta karɓi Abul Khairi tana riƙe da shi tana yaban yaron. Ni dai duk kunyar Momi ta tabaibaye ni. Ko nuna min alamar ta san abin da Ishak yayi musu bata yi ba. Nace, "Momi, ina Hindu?" Tace tana wanka, yanzu za ta fito. Muna zaune kuwa sai gata. Tsalle ta yi ta rungume ni. "Maman Abul Khairi." Na ture ta nace ban san wulakanci. Momi tace, "A to gaya mata dai, mara kunya." Ta karɓi yaron ta zuba masa ido, can tace, "Gaskiya Momi, muna da Momi mu ma gaskiya ta karo mana baby. Dubi yaron nan kamar na sace." Hindu ce ta ce na jira ta ta shirya ta raka ni gidajen da zani. Har cikin raina hakan yayi min daɗi, don kuwa wasu da yawa ban ma san su ba. Muka fito daga ɗakin, Momi ta miƙo min leda mai sheƙe da turarruka na ɗakin da na jiki da kuma magungunuwa, ta ce Hindu ta riƙe min. Godiya sosai na yi mata muka fito. Mun fito ƙofar gida kenan sai kawai muka yi ido huɗu da Ishak yana tsaye a ƙofar gidanmu. Ya zuba hannayensa a aljihun wandon jeans ɗin da yake sanye da shi. Kamar yadda na dake haka Hindu ma muka wuce muka shiga wani gidan. Alkhairi sosai 'yan unguwarmu suka yi min, na kuma ƙudiri a raina ba zan sake zama bana mu'amala da su ba. A ƙofar gida Hindu ta tsaya ta miƙo min Abul Khairi, alamar ba za ta shiga gidanmu ba. Ni ma ban ce ta shiga ba. Na yi mata godiya, na kawo alkhairi cikin wanda na samu na bata, ta ki karɓa. Na yi rantsuwa na ce ai sai ta karɓa. Hakan ne yasa ta karɓa. Na shigo gida, Ishak yana zaune akan kujera one seater. Yaya bata ɗakin, alamar tana kicin ko ta shiga ban ɗaki. Ban ce masa komai ba, na yi wucewa ta ɗaki. Na ajiye kayan da ke hannuna, na kwance goyon Abul Khairi, na ajiye shi kan gado kenan. Na juyo na gansa tsaye a kaina. Yanayin shi yasa ni ja da baya. Ban ce masa bana so, ban ce miki bana so kina mu'amala da waɗannan mutanen ba iye? Ke ta doka ta kike yi? Bata ishe ki ba shine kike bata ɗana take goyawa. Buɗe baki ne da nufin yin magana, kawai Ishak ya ɗauke ni da marin ta sai da na kifa akan dressing mirror. Ihu da yaya ta ji ne yasa ta taho da sauri ta kama salati. Ganin da ta yi har baki na ya fashe. Kuka nake yi sosai, ita ma yayan haka tana cewa, "Ashe baka bari ba Ishaku? To yaushe kuma iye? Nace maka sai yaushe kenan? Wannan yarinya menene aibinta?" Ya tsaya zai fara yi mata bayani, ta dakatar da shi da cewa bana son ji, na kuma fahimci zamana a gidanka ne ya ishe ka, dama kuma na yi abin da ya kawo ni, magana ta kare. Wucewa Ishak yayi ya fita, ni kuma na je na wanke bakina da ke ta fitar da jini saboda buguwar da na yi akan madubi. Hakan har ido na gefen da na faɗi ya tara jini. Ita kuwa har yanzu yaya kuka take yi saboda cin zalin yarinya na jego. Wani irin hali ne wannan? Har da roƙon yaya da na zauna na yi ta bata, har da roƙon yaya da na zauna na yi ta yi, ita dai bata fasa shirinta ba, ta rantse akan gobe za ta tafi. Ba duka na da Ishak yayi ba ne damuwarta. Tafiyar ba dukar da Ishak ne yayi min damuwa ta ba, tafiyar yaya ne. Don kuwa na san tana barin gidan za mu koma zaman mu na baya. Na durƙusa a gabanta nace, "Yaya, dan Allah ki haƙuri ki zauna ko sati 2 ki ƙara, kin ji?" Ta zuba min ido zuwa can tace, "Ayya, abin da dan uwana yayi miki bai bata miki rai ba?" Dan na dan faranta mata sai na ce, "Eh yaya." Tace, "Ikon Allah kenan, yanayin wanda yafi haka. Kin ga kuwa yana yin wanda yafi haka. Kin ga kuwa ba zan tsaya sai an yi kafin na tafi ba ko?" Babu yadda na iya da ita. Don haka na shiga ɗaki na ɗauko turaman zannuwa masu kyau sosai na bata guda biyu. Na haɗa da kayayyakin su turare, sabulu da omo da hijabai tare da kuɗi ma mai ɗan auki. Na ce, "Yaya, to ga wannan, tunda ban san haka tafiyar taki za ta zo mana ba." Ta ce, "To nagode Hauwa'u, ki kuma ta haƙuri, kin gane ko?" Na ce, "Eh." Na ɗauko ₦2,000 na ce mata, "Wannan ki siya ma Rukayya sweet a hanya, ki ce mata inji ne." Ta yi murmushi, abin da ya sa na fahimci hakan ya yi mata daɗi ba kaɗan ba. Ta ce zan gaya mata. Kicin na wuce dan na yi girkin dare, dan ba zan jira sai yaya ta tafi ba. Ita ma tana yin shirin kayanta. Da daddare ina ɗaki ina jin su da Ishak fama yake yi da ita, amma ko sauraron sa ba ta yi. Wasu irin maganganu take yi masa masu zafin gaske. Hakuri yake bata amma bata saurare sa ba. Kayi ƙoƙari ita ma ka kore ta, sai kuma ka san na yi, amma ina tabbatar maka zuwa gidanka na daina yi idan har ba taitayin ka shiga ka kama kanka ba. Ni dai bacci ya ɗauke ni, na sake farkawa, na jiyo su, na gyara kwanciya ta, ban buɗe ido ba sai da aka yi kiran sallah. Yayi na samu har ta yi wanka ta gama shiri. Cikin sauri na haɗa mata breakfast, tunda ni har yanzu sallah ta bata daidaita ba. Wani lokaci ina ganin alama Ta ce, "Kai ni Hauwa'u, wani kari zan yi?" Na ce, "I haƙuri yaya, ki karya." Ta ce, "To." Ina zaune a gefenta ina shayar da Abul Khairi. Ta kalle ni. "Hauwa'u?" Na ce, "Na'am yaya." "Kada ki je wa iyayenki a haka da wannan idanki, ki bari har sai ya washe." Na ce, "To." Tafiya yaya ta yi, bata ɗauki ko kwandalar da Ishak ya bata ba, duk kuma alama ne na tsananin fushin da ta yi da shi. Gidan yayi min wani iri, dan dama dama Abul Khairi yana rage min yar damuwa. Wannan ranar kuma Ishak bai leko mu ba ma. Na gama abincin rana, na ɗauko na kawo masa ɗakin sa. Yace, "Kai min falo, gani nan zuwa." Bai fito ba sai da yayi wanka, yayi sallah, ya gama cin abincinsa, ya shigo ɗakin ya same ni ina baiwa Abul Khairi nono. Ya zauna a gefen gadon yana kallon mu. Na gama bashi nono, na mika masa shi, ya karɓe shi yana ɗan mishi 'yan wasanni. A raina nace ya iya wasa da ɗan shi, kuma kana ganin irin yadda yake tafiyar da yaron, zaka gane yana da muhimmanci a wurin shi. Da ni ne kawai, ko kuma na ce da matan shi, bai iya mu'amala ba. Ya dago da kansa ya kalle ni, muka haɗa ido. Kada ran kada han fuskar sa, na sun koyar da kaina. "Me yasa idan nace miki bana son abu ba kya bari? Kin ga abin da hakan ya ja min, yaya ta tafi tana fushi da ni, abin da bai taba faruwa ba. To kada ki yi tunanin hakan zai sa na sassauta daga kan ra'ayina na bana son mu'amalar ki da ita." Na yi shiru zuwa wani ɗan lokaci na ce, "To amma menene dalilin ka na hana ni mu'amala da mutane da kake yi, a ciki har da ƴan uwana? Kana ganin idan kai min hakan kai min adalci? Kada ka manta, kafin aure na da kai ina da kyakkyawar mu'amala tsakanina da ƴan uwana. A yanzu ko inda suke baka bari na naje. Ba hana ki mu'amala da su nake yi ba. A yanzu kin yi kuruciya, ki fahimci abubuwa da nake ƙoƙarin fahimtar da ke. Don haka ba zan zauna yin wannan bayanin ba a yanzu." Ya ɗauki Abul Khairi ya fita da shi. Na bi shi da ido har ya gama fita a ɗakin. Na yi ajiyar zuciya a hankali. Ban je gida ba sai bayan sati guda cif da tafiyar yaya. Ina zaune a gaban ummana. Farin cikin ta bai misaltuwa. Su Tasi'u kuwa sai ƙoƙarin a ba su Abul Khairi suke su ɗauke shi. Umma ta hana. Har yaya Awwalu ma ya baro kasuwarsa da wuri. Da na yi masa waya na gaya mishi muna gida. Shi ma Ishak bai zo ɗauka ta ba har babana ya dawo daga aikin shi ya same mu, muka haɗu muna ta hira gwanin daɗi. Ishak bai zo ba sai ƙarfe 6 na yamma. Kira na yayi a waya ya sanar da ni isowarsa. Ban kuma nemi ya shigo ba, dan na san ko na nema ba samu zan yi ba. Na shiga ɗaki, muna sallama da Umma. Nace, "Umma, kina ganin zaki iya yin wata sana'a kuwa ta cikin gida?" Tace, "Eh to, me zai hana? Sai na gwada na gani." Hannu na sa a cikin jakata na ciro mata kuɗin da na tanada, wanda na tara a lokacin bikin sunan Abul Khairi. Na mika mata gabaki ɗaya. Nace, "Ga su nan, ki gwada mu ga abin da Allah zai yi." Tace, "Ke ko a ina kika samu kuɗi haka?" Ban tsaya yi mata wani bayani ba. Goya Abul Khairi kawai ne na fito muka tafi. Abubuwan Ishak sun ɗan ragu, musamman ma da yake yakan dawo gida a yanzu da ɗan wuri ko dan Abul Khairi. Sai dai duk da haka, ranar da abin nashi ya motsa sai ya kai 11 na dare. Kullum na ga yadda Ishak yake tafiyar da yaron, mamakin sa yana kama ni. Menene hujjar sa na har a yanzu da na fara haihuwa da shi bai yi tunanin ya gaya min komai game da labarin ƴaƴan shi ba? Wani lokaci sai na ji kamar na yi masa magana, amma sai na ga to ma menene na hanzari na? Bari dai na ƙyale shi na ga iyakacin gudun ruwansa. Yau kuwa da ya dawo aiki da wuri, zaune muke duka a falon, yayin da Abul Khairi yake kwance kan cinyarsa yana bacci. Ya ɗauko wayarsa ya daddanna ya fara magana. Na kuma gane da yaya ne, don haka na nemi ya bani wayar na gaishe ta. Muna gaisawa ina tambayar ta abubuwa. Da gangan nace, "Yaya su Riƙayya?" Ina ganin irin kallon da Ishak yake watso min wanda ban san ma'anarsa ba. Yaya ta ce, "Tana nan lafiya, ga ta nan ma a kusa da ni." Nace, "Ba ta mu gaisa." Yarinyar ta fara gaida ni cikin muryar ta mai sanyi, ta ce min, "Ina baba ƙarami?" Nayi murmushi, na kuma san yaya ce ta sa ta tambaya. Nace, "Baba ƙarami yana nan lafiya, Riƙayya." "To ai baki tambaye baba babba ba." Ta ce, "To ina baba babba?" Nace, "Gashi nan, bari na baki ku gaisa." Na mika masa wayar, har yanzu kallo na yake yi. Ban zauna ba, wuce shi ne na shiga ɗaki na zauna. Sai dai a madadin na ji daɗin abin da na yi, wani ƙololin bakin ciki ne tokare min ƙirji. Ishak ya raina ni, yana yi min wani gani gani, to amma babu laifi. Da kanshi ya shigo ɗakin, ya zo ya gyara wa Abul Khairu wurin kwanciya. Ya ce, "Zan samu wuri kuwa a nan?" Na ce, "Me zai hana, idan kana buƙata." Na gyara yanayin kwanciyata, shi ma ya kwanta yana fuskanta ta. Juyawa ne na fuskanci bango da nufin na kaucewa kallonsa na yi bacci.
Sai dai abin ya gagara. An kai kamar awa ɗaya bayan nan sannan na ji ya kira sunana. Ban amsa ba har ya sake tare da ɗan ɗaga murya. Na amsa, ya ce, "Juyo mai magana." Na juyo ina fuskantar shi. Ba tun yau ba na so na zaunar da ke don mu yi wasu 'yan maganganu, sai dai ban samu lokaci ba. Na san babu mamaki kin ji waɗansu maganganu daga wurin yaya. Na ce, "Kamar?" Don kuwa Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗe da ku a kashi na gaba domin jin yadda labarin za ta ci gaba da kasancewa. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Mai Ɗaki kashi na 6. Wahala dai irin wacce na yi ta ranar ta wuce in zauna faɗa. Babu wani makwabta da zan tuntuɓa, don ba ma zan iya miƙewa ba balle na kai ga zuwa wani wuri. Na kai awa 2 kafin ciwon ya sake ni. Na kokarta na ja jikina na hau kan.